Dialysis tana saboda tana bajijiya ce. Sai ya daga ce Allahumma, ya ce ya Allah, innaka ta'lam, Allah kai ka sani, annahu laysa ahadin ahabba ilayya an ujahiduhum fika min qaumin kadhabu rasulaka wa akhrajuhu. Babu wasu mutanen da nake ƙauna, nake so na ga ina yaƙar su sama da mutanen da suka ƙaryata annabinka. Bayan sun ƙaryata annabinka, ya Allah, kuma suka fitar da annabinka daga garin da yake rayuwa, garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai fita a garin Makka, manzo Allah ya juya ya ce innaki la habbu ardullahi ilayya laula anna qaumaki qad akhrajuni. Ya garin Makka, ke ce ƙasa, ke ce gari mafi soyuwa a cikin zuciyata a duk garuruwan da Allah ya halitta. Ba dan mutanen ki sun fidda ni ba, wallahi da ba zan fita ba. Amma manzo Allah ya zai yi? Tsira da rayuwa ya zama dole. Tsira da rai ya zama dole. Guda an cire masa kai, ya ce rai dai, rai dai yana da daɗi mana efa. To kaga Sa'ad yake cewa ya Allah, babu mutanen da nake so in yaƙa sama da wadda suka kori annabinka, suka fidda shi a garinka, ya Allah, gari mafi tsada, mafi daraja, garin da aka fara gina gida da sunan ibada. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka. Nan ne gari mafi tsafta, mafi tsada a duk duniya. Sannan Allahumma inni azunnu annaka qad wada'ta al-harba baina wa bainahum. Ya Allah, ni dai a tsammani na ina ganin cewa ya Allah, kaman ka tsayar da yaƙi tsakaninmu da kafirai, haka muke gani. Fa in kana baqiya min harbi Quraish shay'an, ya Allah, amma idan har akwai wani guntun yaƙi da zai rage tsakaninmu da su baka tsayar ba, fa abqini.